Gwamnatin ƙasar Kuwait ta jaddada aniyarta na tallafawa yara 200,000 da ba sa zuwa makaranta a jihar Kaduna. Jakadan Kuwait a Najeriya, Salim Al-Muzayyin ne ya sanar da hakan yayin taron ƙasa na Kuwait karo na 64 da aka gudanar a Abuja, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito. Al-Muzayyin ya yi bayanin cewa shirin zai taimaka wajen samar da ingantacciyar ilimin firamare ga yara, musamman masu larura ta musamman, da mata da ma manya a Kaduna. Hakan na nuna ƙwarin daɗewar alaƙa tsakanin Najeriya da Kuwait. Da kuma irin yadda za mu ci gaba da aikin haɗin gwiwa tun daga shekarun 1960, lokacin da aka gina makarantar Al-Sabah a Kaduna, a cewar jakadan. Alƙaluman ƙididdiga ta reshen jihar Kaduna na watan Oktoban 2024, jihar Kaduna tana da aƙalla yara 768,739 da ba sa zuwa makaranta. Da wannan jihar Kaduna ta shiga jerin jihohin da yaransu ba sa zuwa makaranta kamar yadda ya kamata. Cikin gaggawa gwamnatin jihar ta ɗauki matakan gina sabbin makaranta guda 62 da gina ajujuwa sama da 2,000 tare da ɗaukan sabbin malaman aiki. Mataki ɗaya ya rage adadin yaran da ba sa zuwa makaranta zuwa 300,000. Ko a wannan shekarar ta 2025, gwamnatin jihar Kaduna ta ware Naira biliyan 206.6, wanda yake a matsayin kashi 26.14 na kasafin wannan shekarar a fannin ilimi. Muna sauraron ra'ayoyinku a comment section na wannan rahoto. Sunana Fatima Hussaini.